Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne kin jiki zo guna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sawun Giwa wallafar Hafsat Afnan, wanda wata baiwar Allah da ƙasar US ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka mata da alkhairi. Amin ya rabbi. Shi abban bai faɗa maka cewa ina da wanda nake so bane? Ta yi ƙoƙarin kawar da dogon shirin nasu cike da mamaki ya ce, ni bai sanar da ni zancen wani manemin ki ba, watakila bai san da shi bane. Dan kin sani sarai ba kowa ne yake bin irin tsarin da ni na bi ba, ko kuma yana sane da shi amma dai gamsuwa da halayensa ne bai yi ba sai nawa, ko kuma a'a ya ba wa kowa damarsa ne ya gwada sa'arsa, kenan kowa ya iya allansa sai ya wanke. Kuma ina roƙon Allah ya ba wa mai rabo sa'a, idan ni ne na same ki alhamdulillah, idan kuma shi ne to haka Allah ya so. Fata na a yanzu dai Allah ya haɗa ki da wanda zai so ki ya kuma ji tausayinki a duk halin da kika tsinci kanki. Zainab, bana son ki je inda za a wulaƙanta min ki, ki zauna ki yi nazari da kyau akan mu duka. Na san baki san ni ba, amma idan kin ganni a zahiri zaki tuna da ni. Sai dai kuma ina roƙon alfarma, muddin kika ganni bana son ki raya wani abu a ranki dan bani da mugun nufi a kanki. Hasali ma idan har akan lamuran da suka shafe ki ne, to fa zuciya ta wankakkiya ce tun ba yau ba. Kuma bana son ki ritsa abbanki da tambayoyi a kaina, bana son irin su yaushe kuma ta yaya aka yin nan. Dan yin hakan zai sa ki ruɗa shi sosai, tashin hankalinki zai saka shi shiga cikin cakwakiya. Ki sani abbanki ba zai taɓa zaɓa miki abin da zai cutar da rayuwarki ba. Mutumin nan ba shine ya haife ki ba, amma zan iya rantsewa ya fi son farin cikinki akan nasa. Dan girman Allah ki masa wannan alfarmar, ki amince da ni, ki rungumi kaddarar ki a yadda ta zo miki. Dan tabbas ni Zaid ni ne ke shirin zamowa kaddarar ki Zainab. Karɓa na matsayin mijin aurenki shine kadai zai sa ki dawwamar da abbanki cikin farin ciki. Sabanin hakan kuma astaghfirullah ba fata ake ba, zai iya janyo masa wani matsala saboda sosai ya yadda da ke. Kai tsaye ya ce min ba za ki taɓa bashi kunya ba. So please Zainab, kar na cika ki da surutu, zan ƙyale ki, ki shawarta da zuciyarki. Zan baki kwanaki 3 kacal, sa'an nan kin gama yanke dukkan wani hukunci kafin na kira ki. Idan kin amince da ni sai na bayyana a gare ki, sa'an nan na turo magabata na. Idan kuma kin ki to shikenan, ba sai kin wahalar da kanki wajen sani na ba. Izuwa yanzu shashsheka take yi, ga jikinta ya ɗauki rawa sosai, kanta ya cinkushe yayi duhu. Daga shi har abban sun jefa ta cikin cakwakiya. Cike da rawar murya ta ce, Zaid, dan girman Allah na roƙe ka, ka bayyana min kanka. Na yi maka alƙawarin zan share wa abba na hawaye, ba zan taɓa bashi kunya ba kamar yadda dai ya faɗa maka. Dan na sani sarai shi ɗin mai sona ne, ba ni da kamar sa a cikin duniyata. Abba na ba zai taɓa zaɓa min abin da ba daidai ba. Komi ya same ni in har daga abba ne to tabbas alheri ne. Ka sani Zaid, ko baka kwanta min a rai ba, tunda har shi abban ka kwanta masa a rai, to fa ka sanya ranka a inuwa dan ka gama samun Zainabu. Tana gama faɗin hakan ta yi sauran yanke kiran, tana faman rusa kuka. Shikenan yanzu zuciyarta ba za ta taɓa samun abin da take so ba kenan sai wani Zaid. Ko da yake ita kaɗai ce take haukanta, amma shi wanda take neman kashe kanta a kansa bai ma san da zamanta a doron ƙasa ba. Can ta ji ƙarar saƙo ya shigo wayarta, tana dubawa ta ga ai saƙon Zaidu ne. Ki shirya tarban babban baƙonki a gobe da misalin ƙarfe 8 na dare insha Allah. Siririn tsaki ta ja tana faɗin, ka ji ɗan rainin hankali, wato ma ba zai zo da rana ga fuskarsa ba sai gari yayi duhu. Yau a gidan shugaban ƙasa babu lafiya don an yi labarin abin da ya samu Hamid a cikin kwanakin nan da suka gabata. Momi ta zazzaga ruwan bala'i kuma har waya ta yi wa Mamu ta ci mutuncinta da kyau. Mamu tana ta kuka kamar ranta zai fita. Musin ne ke ta lallashinta kuma shi ma ɗin sosai ya shaƙa da irin zagin da Momi ta yi wa matar tasa. A zuciya ya ce, ke ma ya miki kyau, ina fatan daga yanzu za ki fita daga harkar Hamid tunda shi ɗin ba ɗan goyo ba ne. Rabon da ya kira ki har ke ma kin manta, ko kuwa kun samu matsala ne ban sani ba.
Ita ma ɗin a fusace ta ce, "Babu ruwanka Muhsin, dan girman Allah ka bar shiga sabgar da bata shafe ka ba. Abdulhamid ƙanina ne kuma ya zama dole ne na shiga harkarsa dan jini ya wuce yadda kake tsammani. Idan ba za ka iya shanyewa ba to ka sake ni Muhsin, in har akan Abdulhamid ne." Cike da mamaki ya miƙe tsaye yana kallonta. Ji yake yi kamar maganar nata almara ne, don haka yana sakin murmushi ya ce, "Haba dai Maryam, ina jin wasa kike ko? Kin saurari kanki kuwa? Cewa fa kika yi na sake ki idan har akan Abdulhamid ne. Ba wasa nake ba Muhsin, zauna ka ji wani al'amari da zai girgiza ka. Ni da Abdulhamid mun tafka babban kuskure lokacin yarinta. Ka kwantar da hankalinka, ba wai ina nufin wani abin turɗin ba ne ya shiga tsakanina da ƙanin nawa. A'a, da sauƙi amma babu sauƙi. Na tabbata girman alkawarin da ke kanmu ne ke wahalar da mu duka a yanzu. Mun kasa sauke wannan nauyin dan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ma'ana alkawarin ba wanda zai taɓa cikuwa ba ne. Mun tafka kuskure babba. Allah sarki yarintar mu. Bata tsinana mana komai ba sai bala'i da kuma da na sani. Muhsin, zauna ka ji dalilin da yasa ni da Abdulhamid muke jin muguwar soyayya ta yan uwantaka na yawo a cikin jininmu. A can ɓangaren Habib kuwa, Dad bai bari ko kaɗan lalurarsa ta tashi ba. Jansa yayi ɗakinsa ya shiga kwantar masa da hankali sosai. Ya ce, "Abdulhamid, ina so ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu zan yi maka abin da kake so. Amma yanzu ina so ka bani goyon baya. Ka yi na'am da zaɓin mahaifiyarka, sa'an nan ne kuma ka bar komai a hannuna, zan yi wani abu a kai." Ya furta yana cizon yatsa. Danta ne ya gama haɗa dukkan wani plan a kai. Cike da mamaki Hamid ya ce, "Dad, yanzu kai ma so kake yi na auri Suhaila?" Da sauri Dad ya ce, "Kai dai kawai kai yadda na ce, naka kawai ka zuba idanu ka sha kallo. Na maka alƙawari zan sanya ka farin ciki." Murmushin yaƙe ya saki jin abin da Dad ɗin ya faɗa ya ce, "Shikenan Dad, amma idan har na samo wacce nake so ɗin, kana ganin zaka iya sawa a fasa aure na da Suhaila?" Dafa kafaɗarsa Dad yayi yana faɗin, "Insha Allahu, san abin da kake so shi za a yi. Burina yanzu kawai ka amince da wannan Suhailar don ina so ne na koya wa Sa'adatu hankali. Darasin da za ta ɗauka zai zamo izina ne ga sauran uwaye masu halaye irin nata." Haka dai Dad ya ci gaba da bashi baki har sai da ya tabbatar da cewa ya gamsu, sa'an nan ya sallame shi. Hamid na son wannan yarinyar sosai don yana ji kamar ba zai iya ci gaba da rayuwa ba muddin babu ita. Sai dai kuma jinin jikinsa na azabtar da shi. A koda yaushe yana tunatar da shi girman alkawarin da ya ɗauka wanda ba zai taɓa iya cikawa ba har abada. Da rawar jiki ya miƙe tsaye yana faɗin, "A gaskiya Maryam, kun tafka babban kuskure. Haba, no wonder. Ni na faɗa wannan soyayyar taku ta ‘yan uwantaka ba a banza ba ce. Me yasa za ku yi irin wannan alkawarin jinin bayan kuna shaƙiƙan juna? Me yasa Maryam, me ya shiga kwakwalwarku ne a wannan lokacin?" Muhsin, Allah ne kaɗai ya san dalili, don komi baya afkuwa sai da sanin Ubangiji. Ni ina ji a jikina ba haka nan kawai Allah ya ƙaddari faruwar hakan ba, sai dan ɓullowar wani al'amari mai girman gaske. Wallahu alam, Allah ne mafi sani. Idan kuma hasashe na ba gaskiya ba ne, to ina jin babban darasi ne a gare mu. Muhsin, kar ka yanke mana hukunci, ina jin ta muƙaddara ce ta zo a hakan. Ina kuma roƙon Allah ya sa mu cinye wannan jarabawar. Mohsin, dan girman Allah kar ka ce za ka rabu da ni, sa'an nan na haɗa ka da Allah ka binne sirrin mu a ranka. Ba na son kowa ya san irin yarintar da muka zuba a baya ne da ƙanina. Mohsin ya ce, "Maryam, idan kin ga na rabu da ke to sai dai in mutuwa na yi, ko kuma idan ke ce a yau kika sa ni gaba kika ce a lallai sai na sake ki. Sannan kuma zancen nan na yi alkawarin babu wanda zai je shi, amma fa Maryam, alkawarin jini ba wasa ba ne." Ummi kuma tana can durƙushe kusa da kafafun Abba, duk sun zuba uban tagumi suna kallon tilin kuɗin da ke gabansu. Kuɗi ne rututu. Madam Deborah ce ta zo har gidan ta sake cin mutuncin Ummi kamar bata taɓa saninta ba, duk da kasancewar Abba ba mafaɗaci ba ne, amma a yau ya tanka mata ganin irin ƙazafin da ta ƙulla wa Ummi wai tana biye-biyen maza, ba ta son zuwa shago shi yasa ta kore ta. Sa'an nan kuma ga ragowar kuɗinta nan 15,000 ta kawo. Sosai mutane suka cika gida aka shiga tsakani don ƙyar zuciya ta kusa sa Abba aikata abin da bai dace ba akan Madam Deborah, kuma ya ci alwashin sai ya haɗa ta da hukuma akan mummunar ƙazafin da ta yi wa 'yarsa. Mutane ne suka dinga tausarsa, kuma yawancinsu sun ba da shaida ta gara akan ita ummin. Hakan ne ya sanyaya zuciyar abban. Mutane suka tasa ƙeyar Madam Deborah zuwa waje. Allah ya taimaka a wannan ranar Sajiyar Abul ba sa gida, duk sun fita kai ziyara, balle su ji kalar husumar da ta tashi a gidan surukan nasu a yau. Al'amarin nan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Umma da kuma Najlat ba, ganin an ci mutuncin Ummi a gaban jama'a, ji suke yi tamkar su zuba ruwa a ƙasa su sha dan murna. Abba na lura da su amma sai ya basar. Ya kasa kunne yana sauraron kukan da Ummi ke rerawa cikin ƙaramin sautin da baya fita sosai. Ba kaɗan ba kukan nata ke masa ciwo.
Sai dai ya kasa wani yunkurin lallashinta, dan shi ma karan kansa a yau kadai yana buƙatar a lallashe shi, amma ina yake da mace ta gari wacce za ta tsaya ta yi masa hakan? Sai dai ma ta cika ita Madam Deborah da 19 ta arziki, don a ganinta ta burge ta da cin mutuncin mijinta da ta yi. Allah ya kyauta shi ne kawai abin da ya iya cewa daga bakinsa. Duban Ummi yayi sannan ya ce, Zainab, ki bar wannan kukan, ya isa haka nan, kin ji? Na faɗa miki tun ran nan, ko da a ce duka mutane sun yadda wai kina biye biyen maza, to fa ni Habibu ba zan taɓa yarda ba, dan na san irin tarbiyyar da aka baki. Kar ki damu Zainab, na gaya miki nan da ɗan ƙanƙanin lokaci zan yanta ki. Insha Allahu zan sada ki da inda ake tausayin ki, inda za a so ki a kuma mutunta ki da kuma daraja ki. Kuka ta fashe da shi mai ɗaga hankali tana faɗin, na gode abbana, na gode, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Hannu ya sa yana ɗauke guntun hawayen baƙin cikin da ya ɗan shitato masa ya ce, amin uwata, zan kwashi kuɗin nan na haɗa su da na wajena na siya miki kayan ɗaki. Amma idan kina buƙatar wani abin ne sai ki gaya min, idan ya so na ware kaɗan na baki, sai ki biya buƙatar taki ko? Shiru ta yi masa tana juya maganar a ranta. Umma da Najlat da ke laɓe a jikin ƙofa, waɗanda dama jira suke yi su da za a yi da kuɗin, jin abin da ya ce ne yasa suka fito wuf kamar an jefo su. Umma tana tafa hannaye ta ce, Habibu, ban ji abin da kace da kyau ba, dan Allah ƙara maimaitawa. Wani irin wawan kallo ya watsa mata wanda ya sa hanjin cikin ta kaɗawa, sannan ya ce, ai ko ba ku yi laɓan ba, dama ina da niyyar tara ku in fesa muku abin farin cikin da ke shirin samun 'yata Zainaba. Wato abin nufi shine ‘Yata Zainaba ta yi miji, mijin nuna wa sa'a, nagartacce, mutum mai tsananin santa, mai tausayin irin halin rayuwar take fuskanta a yanzu. Jan goron numfashi ya yi, sa'an nan ya ci gaba da magana ɗauke da kyakkyawan murmushi a saman fuskarsa ya ce, albishirinku, na shirya aurar da ita ne ga wannan nagartaccen mijin rana ɗaya da naki Najlat. Jin zancen suka yi tamkar saukar aradu, kamar haɗin baki. Sai suka tsinci kansu da sanya hannu suna mai dafe ƙirji. Najlat ce ta yi ƙarfin halin cewa, Abba, kana nufin Ummi za ta yi aure har ma rana ɗaya da nawa? Fada da fara'ar sai ya ce, ƙwarai kuwa malama Najlat, Ummi Zainabu na aure za ta yi insha Allahu, kuma rana guda da naki. Kamar abin ya shayar da ku madarar mamaki ko? Kuna mamaki ne ta yadda abin ya zo a ƙwararren lokaci babu wani shiri haka? Umma ce ta yi saurin taron numfashinsa. Ni ba ma wannan ne abin mamakin ba. Mamakin shine yaushe har ta samu mijin bayan kowa ya sani ko mashinshini ba ta da shi. Ban taba jin wani yayi sallama ya ce wurinta ya zo ba. To idan haka ne, a ina ne ta samu mijin? Ɗan gidan uban waye shi? Ta yi tambayar tana zazzara idanu kamar za ta dake shi. Hakan da ta yi ba ƙaramin dariya ta so bawa Abba ba, amma sai ya cije ya ce, Karima, ba sai kin dake ni ba, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu nan da ƙarfe 4 zai shigo ya gaishe mu. A nan ne za ku yi gamo da nagartacce wanda wata ta yi rashinsa. Daga Umma har Najlat ɗin sai kallon juna suke yi don sun rasa gane inda zancen nasa ya dosa. Sosai ya lura da halin ruɗanin da dukkaninsu suka shiga. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. A lokaci ɗaya ya miƙe gami da sa hannu ya kwashi kuɗaɗen da ke gabansa ya watsa aljihu kafin ya neme su ya rasa. Don ƙaramin aikin Karima ne ta laluba ta kwashe su ta tas. Kuma idan an yi tambaya ta ce watakila mashayin gidan ne ya wawushe. Idan ka ga yadda take cin mutuncinsa sai ka rantse da Allah ba ita ce ta tsugunna ta haife shi ba. Kai, Karima dai murɗaɗɗen hali gare ta, ga ta nan dai wata iri, ta riga da ta gama nan ɗaya ta bar mata da gaban ma'aiki. Abba ya sa hannu ya ɗaga Ummi ta miƙe tsaye kanta a duke tana jin wani irin faɗuwar gaba mara misaltuwa. Ɗakin sa ya nufa da ita sai jin saukan maganar Umma yayi a cikin dodon kunnuwansa. Ko dai kai ne zaka aure ta shine ake ɓoye mana. Ai in ta yi wari maji sosai maganar ta sosaran Abba da Ummi. Abba ya rasa ko idanunsa a rufe suke ne lokacin da ya auro jaka kamar Karima. Mace ce wadda sosai suke ƙawancen gaske ita da jahilci. Rinsa idanu Ummi ta yi sai ga wasu zafafan hawaye sun zubo mata. Karon farko ta juyo da zafinta ta fuskanci Umma ta ce, Haba Umma, wani irin jahilci ne wannan? Shin ina kika taba ganin uba ya aure yar cikinsa? Wani mugun kallo Umma ta watsa mata ta ce, yo muka sani ko akan ku za a soma wannan kazantar? Har za ta sake yin magana sai ta ga Abba yayi saurin kwabanta yana faɗin, Zainab, ki shiru ki ƙyale jahila. Ai ina jin ma in har uba yana iya auren yar cikinsa kamar yadda kwakwalwarta mai cike da datti yake hasaso mata, to ai ta fi kowa sanin da na daɗe da aurenki, sa'annan kuma na yanta ki a cikin gidan nan fiye da kowa. Da sauri Ummi ta Fara girgiza kai, hawaye na kwaranyo mata, tana faɗin, "A'udhu billahi, Abba, ka bar faɗin haka, dan girman Allah kar ka biye mata. Ni na yarda ko ma wane ne ka aura min shi, ina son zaɓin ka abbana." Ta yi da magana tare da kai masa kyakkyawar runguma, sai kuma ta fashe masa da kuka. Su Umma dai haɓa suka kama suna mamakin wannan sabon version ɗin da ake displaying a cikin gidansu. Kala bai sake cewa da su ba, ya ja Ummi zuwa ɗakin su. Umma ta ja Najilat can gefe tana faɗin, "Ke Najilat, ni fa tsoro nake yi, kar dai nema suke yi su juya abin ya koma kan shegiyar." Cike da rashin fahimta ta ce, "Umma, ban fahimce ki ba, me kike nufi?" Da kuwa Umma ta yi mata tana faɗin, "Banza, daɗi na da ke baki da fahimta sai an miki bayani gwari-gwari. Ni ban san ina ne kika kai gadon wannan doɗaɗɗiyar kwakwalwar taki ba." So sai ta shaƙa da maganar ta, don haka kai tsaye ta ce, "Umma, ba fa na son wulakanci, ki kiyaye ni wallahi, menene na zagi na a yanzu kuma? Gadon wanai idan ba ke ba, ke kanki kin san jahilci ne ke ɗawainiya da ke. Ke da ko zaman aji ma baki taɓa yi ba, ballantana ki sanya ake karatu. Ke ce idan za ki yi magana ba za ki fito fili kan miƙaƙƙiyar hanya ki yi bayani ba. A'a, sai dai ki bi nan ki bi can, mutum duk ya biya rasa inda kika dosa. Har ki sake danganta ni da doluwa, dan ni ɗin ba ita bace. Idan ba haka ba za mu raba hanya." Ta bincike hannunta ta yi gaba a yayin da Umma ta raka ta da kallon mamaki. Da ƙyar ta lalubo muryarta da ta nema ta rasa na ɗan wucin gadi ta ce, "Shegiya, daga yanzu nan naɗe hannu zan yi na zuba miki nan mujiya, tunda ke ɗin ba 'yar albarka ba ce. Dama so nake na fargar da ke in ce waye sani ko kumbiya kumbiyan da abban ku yake ta yi ya ki faɗar sunan wanda zai auri ummin ko duk akan Hassan ne. Wataƙila shige-shige ummin ta yi har ake neman mai da auren Hassan kanta. So nake na ce mu tashi tsaye kar hasashe na ya kasance gaskiya, dan babu wuya idan na yi magana kaga abu ya zama gaskiya, amma shegiyar ta ƙi nutsuwa in fahimtar da ita. Babu komai, amma ina roƙon Allah ya sa hakan ya kasance gaskiya in ga yadda zaki yi da rayuwarki." Surutanta kawai take ta zubawa a hankali, yadda ita Najilat ɗin ma ba za ta ji ta ba, don kusan zan iya cewa sosai Ummi ke shakkar ta. Kana iya tunanin cewa ko ita Najilat ɗin ce ma ta haife ta, amma ba ita ba. A can ɗaki Abba ne ke ci gaba da tausan Zainaba yana faɗin, "Zainab, ina son ki ɗauki dukkan abin da yake faruwa a rayuwarki a matsayin jarabawa, ba wai don Allah baya son ki ba ne ya jefa ki cikin wannan halin, a'a, sai don jarraba cikar imaninki. Kuma ya yi alkawari muddin kika daure har kika cinye wannan gagarumin jarabawar, to fa zai kai ki wani matsayin da baki taɓa tunani ba. Kuma ina so ki sani, bawa baya taɓa gudanar da rayuwarsa ba tare da an buɗe masa shafin ƙaddara ba, walau mai kyau ko kuma mara kyau. Zainab, na shiga haƙƙinki, ban nema amincewarki ba. Kai tsaye na ba da aurenki ga waninki da kike tsananin jin kunyarsa. Mutum ne wanda idan kika gan shi ido da ido kina iya bijire min, dan zaki ce ana barin halas dan kunya. Sai dai kuma Zainaba, ba ni da wata mafita wanda ya wuce in ba da ke ga wannan bawan Allah, dan sosai na yaba da halayensa na gari. Na rasa me yasa zuciyata ta kwaɗaitu da san na ga na mallaka masa ke. Amma na sani sarai dan ina son na ga na gaggauta raba ki da wannan gidan ne. Ina so na ga na sada ki da inda za a ɗaga martabarki, inda za a ga darajarki a kuma mutunta ki, inda kuma za a ji kanki da kuma 'yan taki a matsayinki na matar aure." Dakatawa yayi yana face majina. Zainab kuwa jikinta ya mutu sosai, sai shashsheka take yi. Abba ya ci gaba da faɗin, "Zainabu, ki yafe min, amma ina so ki fahimce ni. Sa'an nan ke ma ɗin ki tuna halin da kike ciki, ki tausaya wa kanki, ki sa tausayin kanki a kan gaba har ya farin jayar wannan kunyar da kike tunanin zaki ji, balle ma ni a gani na wannan ba abin kunya ba ne tunda ba aure suka yi ba. Hasali ma ita ba ta son sa. Kin ga kenan bata isa ta ce an ci amanar ta ba. Zainab, addini ya halatta tsaftatacciyar aure a tsakaninki da Zaid, don haka kar ki bari ki cuci kanki da kunyar duniya. Amma fa har yanzu kina da damar bin ra'ayinki, ba zan miki dole ba, amma ni ma ina da buƙatar ki faranta min, ko da kuwa zai kasance farantawar ƙarshen da zaki iya yi min kenan a iya tsawon rayuwarki. Shine ki daure ki auri Zaid, wannan shine cikar burina a rayuwa yanzu. Kuka ta fashe da shi mai ɗaga hankali tare da sauran kamo hannunsa tana faɗin, "Haba abbana, me yasa kake faɗin haka ne? Na sha faɗa maka zaman ka nake a cikin gidan nan, sa'annan kuma kai ɗin baka isa ka sa ni abu na ƙi maka shi ba. In har wannan abin shine zai saka farin ciki, ni wallahi ban tuna wani Zaidin da kake nufi ba, amma na yi maka alƙawarin kowane ne shi zan karɓe shi da hannu bibbiyu. Ba zan taɓa jin kunyar da kake faɗan zan ji shi ba, dan na san ba za ka aikata abin da addini ya haramta ba, amma zan aure shi dan taya ka cikar burinka a kaina."
Madalla da Zainabu Abu, Allah ya yi miki albarka. Tashi ki je ki soma shirin tarbar baƙonki, nan da ƙarfe 4 zai zo. Cike da kunya da fargaba ta amsa da to, amma ta yi mamaki sosai da ya ce ƙarfe 4 zai zo bayan sun aje da shi ƙarfe 8 ɗin dare. Abba ya lalubo wasu kuɗaɗe ya bata wanda za ta siya musu abin motsa baki, don watakila ba shi kaɗai zai zo ba. Yana iya zuwa tare da aboki. Kafin 4n yamma Ummi ta gama tanadar komai wanda za ta entertaining bakon nata da shi, ko kuma in ce bakin nata. Ta ci adanta cikin doguwar rigar atamfa, sai ta rufe kanta da wani katon mayafi, kai ka ce ko an ɗaura auren ne da har ta soma amsa sunan amaryar Zaid. Tana nan ɗaki ta ji shigowar mutane cikin gidan, gaban ta yi mummunan faɗuwa da na idanunta suka cicciko da ruwa. Tana nan zaune sai ga ya Idris ya faɗo ɗakin. Fuskarsa ɗauke da murmushi yake faɗin, "Iye, amaryar Zaidu, kin sha kyau fa, yanzu duka wannan kwalliyar ta Zaidu ce shi kaɗai?" Ɗago kai ta yi tana duban sa game da ƙwaƙulo murmushin dole, sai mamaki take yi yadda Idrisu ya nuna ƙirƙiri yana farin ciki da abin. Ko da yake kuma ba abin mamaki ba ne, tun da dama ko da yaushe Idrisun yana bayanta, baya biye wasu Umma wajen musgunawa rayuwarta. Maganarsa ce ta katse mata tunani. Tashi ki je kanwata, Allah ya sanya alkhairi, kar ki ji kunya da tsoron komi, haka Allah ya rubuta cewa zai da mijinki ne. Maza kanwata je ki ki same shi, yana babban falo tare da abokinsa. Yana gama faɗin haka ya bar ɗakin ɗauke da farin ciki mara misaltuwa. Wani irin ƙwarin gwiwa ta ji kawai ya saukar mata. Da sauri ta miƙe ta haɗa kayan motsa baki a saman faranti mai kyau, sa'an nan ta fito, don sosai idanunta suka kwaɗaitu da son ganin wane ne Zaid ɗin, wanda lokaci ɗaya ya samu karɓuwa a wajen mutane mafi soyuwa a gare ta. Zaidu na zaune kusa da Junaid abokinsa. Ya yi shiga ta farin shadda gizna, ya yi kyau sosai. Dama abinka da kyakkyawan mutum, shi ma Junaid ɗin babu laifi ya haɗu. Bayan sun gama gaisawa da Abba da Idrisu, sai sa Abba suka fice. Abba ya tafi tado Umma da ke sharar bacci, wacce bai san kowane kalar rigima za a kwashe da ita ba akan Zaid. Gara dai ita Najlat ɗin ma ta fita, kuma bai san inda ta je ba, dan bai da wannan matsayin da har za a nemi izinin sa kafin a sa kafa a fita daga gidan. Allah tsoro nake kada Zainaba ta ganni ta kuma nemi canja ra'ayinta a kaina don wani dalili nata mara ƙarfi. Dafa kafaɗarsa Junaidu yayi ya ce, "Haba abokina, ya kake abu ne sai ka ce ba jarumi ba, tunda abbanta ya ce ka kwantar da hankalinka, ya san 'yar tasa ba za ta taɓa bashi kunya ba ne, saboda haka ka kwantar da hankalinka, na san ba za ta taɓa wulaƙanta mu ba." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Ina fatan hakan saboda har na kamu da santa, Allah ya sa Zainabu ta Zaidu ce." Junaidu ya amsa da amin cike da tausayin abokin nasa, don kwata-kwata bai iya saka soyayyar mace a ransa ba, gabaki ɗaya yake kamuwa. Gashi har yau tanadin da yake yi wa soyayya bai kai ga cika ba, amma ana fatan Allah ya sa akan Zainabu za a yi nasara. Har Zaidu zai sake cewa wani abu sai suka ji sallama daga ƙofa, duka suka amsa suna masu limshe idanun jin daɗin muryar. Da wani irin ƙaramin murya suka ji an ce, "Ransa ya daɗe, in shigo?" Tuni Zaidu ya susuce ya miƙe jiki na rawa, da sauri Junaidu ya riko hannunsa yana faɗin, "Kai malam, da Allah ka nutsu, ina za ka je? Haba mana, kar ka yi saurin ba da kanka mana." Tsaki ya ja tare da fincike hannunsa yana faɗin, "Ba da kai a soyayya ko cutar da kai, ni fa babu ruwana, idan har ina son abu to fa duniya ta sani." Yayi gaba abinsa a yayin da Junaidu ya jinjina maganar a ransa. Ko dai yin koma ne, haka ya ji ta sake faɗi da wannan murya tata wadda ta kusan rikita shi. Lalubo muryarsa yayi cikin kasala ya ce, "Haba Zainabu ta Zaidu, karki min haka, karki koma da baya mana alhali kin iso dab da ni. Afwan please, wallahi ina ta neman haɗa kalmomin da ya dace na yi amfani da su ne wajen yi wa masoyiyata lale marhaban da zuwa gare ni." Ajiyar zuciya ta sauke wanda zai iya rantsewa ya ce ya ji sautinsa. Allah ya sani wallahi daga jiya zuwa yau kadai Zaidu na neman canja mata tunani. Masoyiya, please ki yi haƙuri, ki bani dama na ga fuskar ki, ya furta cike da fargabar sakamakon da za a samu muddin ta ga fuskar tasa. Ita ma ɗin a nata ɓangaren samun kanta ta yi da jin wani faɗuwar gaba da ya fa na damu ne. Tuni ta ji hawaye yana shirin zubo mata, jin shirin yayi yawa ne ya sa ya sake cewa, "Zita, please." Ya faɗi hakan tare da jingina bayansa a bango, sai da ta share kusan minti 2 ta ce oke. Cike da fargaba ya ɗaga labulan, idanuwansa suka sauka a kanta, kaɗan ne ya rage bai rungume ta ba, kanta a duke ta kasa kallonsa. Cikin wata irin kasalalliyar murya ya ce, "Zita, ɗago idanuwanki ki kalli wannan Zaidin da kike ta mararin ganinsa, ɗago ki kalli wanda ke shirin amsa sunan mijinki." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nazarin soyayya na gane da cewa.